Haƙƙin da ke tsakanin shugabanni da al'umma da yawa yawa nan, ko in ce maka duka, kowa yanzu zai iya claiming cewa yana da haƙƙi akan shugaba. Amma tambaya, shin shugabanni na da haƙƙi akan mu ko ba su da shi? Suna da shi. To kai kana tsammanin cewa za a sauke naka haƙƙin ne, kai ka je baka sauke naka haƙƙin ba, kuma kai Allah ya ce je ka ka wuce? Ba zai taɓa yiwa ba. Ko kuwa idan kai kana complain, a lahira za ka yi mutalabar wani haƙƙin ka ne kamata a baka ba a baka ba. Kana ganin cewa su ba za su iya mutalabar nasu haƙƙin ba? Za su iya. To ka je ka bincika, za ka ga duk abin da malamai suke kawa daga cikin haƙƙin da shugabanni suke da shi akan mutane shine yi wa shugabannin addu'a ta kirki, ba muguwar addu'a ba. Saboda haka muna so a yi amfani da goman da ya rage. Ƙasan nan, tun da Allah Maɗaukakin sarki ya sa ba mu da wata ƙasa da za mu zauna sai ita. Kuma kana ganin ƙasan nan haka, ba ka gane tana da muhimmanci, wallahi sai ka tsallaka ka fita ka barta, za ka gane cewa a haka da kake gani. Kuma har yanzu muna faɗa muku, yadda mutane suke ganin al'amura sun yi tsanani, to ku binciki duk ƙasashen da ke kewaye da mu a nan Afirka. Na rantse muku da Allah, har yanzu babu ƙasar da take da sauƙin rayuwa kamar Najeriya. Duk wanda ke musu ya tsallaka nan Nijar. Shekara ɗaya da ta wuce da muka shiga, ko kun sani, wannan ruwa da muke siya nan Mustabi ₦100 tun a baya, shekara ɗaya da ya wuce, kafin ma abubuwa su zama haka, naira ta ƙara samun matsala. Wallahi tallahi ₦500 muke siyar ƙwaya ɗaya a kuɗin Najeriya. Katan ɗin da muke siya nan 900 ko 1000, 5,000 muke siyan shi a can in mun shiga Nijar. Amma kaji mutanen Nijar suna kuka bari su bar ƙasar, ba za su iya zama ba. Yanzu nan Cote d'Ivoire nan da aka je aka yi ƙwallo aka ce an ci mu, ba aka ce ba? To inda aka je aka yi ƙwallon, kun san cewa a kuɗin Najeriya idan ka haɗa kowane litan man fetur suna sayan shi kusan ₦1,900 ne a kuɗin Najeriya? Eh, so ba magana ba ce ta ci gaba da tsine-tsine, a'a, a ci gaba da yi wa ƙasar nan addu'a, Allah ya zaunar da ita lafiya.